Bismillahirrahmanirrahim.
Majinyaci.
Kashi na 25. Kallon Hafiz Fanan ta yi ta ce, "Lallai Hafiz, kai ɗin jarumi ne. Ka yi namijin ƙoƙari." Hafiz da sai yanzu hankalinsa ya kwanta, ganin Fanan ta gama da Jessica. Ya yi murmushi kawai ya je bayan mama ya riƙo hannun Haira suka zauna a kusa da ya Usman ya ce, "Fatan babu abin da yake damun ki." Kai ta gyaɗa mishi sannan ta kwantar da kanta akan kafaɗarsa. Su dai yanzu tunda sun samu sun rabu da Jessica, damuwarsu su san Saira su ɗin menene suke ɗauke da shi. Ko dai ƙarya suke yi musu a dangane da asalinsu. Baba ne ya ce, "Hafiz, shin ya aka yi kuke iya magana da junanku ba tare da waya ba? Kuma Haira take iya ganin ka a duk inda kake?" Ajiyar zuciya Haira da Hafiz suka sauke a tare domin sun san dama dole sai sun yi zargin wani abu. Hafiz ne ya ce, "Mahaifinmu ya kasance babban wanzami ne da ke taimako sosai, kuma yana ba da magani, yana aiki da aljanu tun muna yara. Wata rana ya dawo gida da daddare muna bacci, ya sa mamanmu ta tashe mu. Zama muka yi a gabansa ya ce, 'Hafiz, Haira ƙanwarka ce, ko bayan ranmu na san za ka iya kula da ita.' Sannan ya fito da wasu abubuwa a cikin leda, wanda ni da Haira ba mu san me a ciki ba. Buɗe ledar ya yi, nan take muka ga wasu abubuwa guda uku. Biyu masu zubi da kunne, ɗaya kuma kamar ido. Miƙa min kunnen ya yi, ya ce in riƙe shi da ƙarfi. Sannan ya ba wa Haira ido. Ba mu fi minti 30 da riƙe su ba, muka nemi abubuwan muka rasa, domin ji muka yi babu su a hannunmu. Ashe cikin jikinmu ya shiga, sai babanmu ya ce mana wannan abin ya ba mu shi ne zai zama garkuwa a gare mu, duk nisan duniyar da muke za mu iya magana da junanmu. Sannan Haira za ta na kallo na. In dai wani mugun abu zai faru da ni ne kaɗai hakan zai kasance. Tun daga wannan lokacin in wani mu yana cikin hatsari mukan iya jiyowa har mu samu waɗanda za su taimaka masa. Wannan shi ne." Shiru suka yi suna jinjina wannan lamari. Ta wani ɓangaren za a iya cewa hakan zai taimaka wa yaran, amma ta wani ɓangaren hakan tsibbu ne tunda ba wai da shi aka haife su ba. Rana tsaka ya sa musu shi a jikinsu. Abba ne ya ce, "Allah ya ji ƙansu da rahama." Suka amsa da amin. Tana zaune akan gadonta sanye da doguwar riga atamfa, kanta ba ɗankwali saboda bandejin da ke kanta. Ummi ta haɗa mata gashin ta ɗaure mata da ribon. Zama ya yi a kusa da ita ya sa hannu yana ɗan taɓa kan nata. Gaishe shi ta yi shi da Yasir. Amsawa Yasir ya yi sannan ya mata ya jiki. Mr. Azad bai amsa mata gaisuwar da ta yi mishi ba ya ce, "Wife, ya jikin naki?" Kallon Ummi ta yi ta ga hankalinta ba a kansu yake ba. Tana magana ne da Yasir. Jiki alhamdulillah. Tashi suka yi da niyyar tafiya. Riƙe hannunta ya yi ya miƙar da ita tsaye. Sannan ya ɗau gyalen da ya gani a kan gadon ya rufe mata a jikinta. Gaba su Ummi suka yi, shi kuma yana riƙe da ita a baya. Duk inda suka wuce sai jama'ar asibitin sun yi mishi godiya tare da sa mishi albarka. Haka suka shiga motoci suka ɗau hanyar gida. Bayan sun isa ne duk a falo suka samu su Zinat suna zaune suna zaman jiran su. Dukkaninsu suka yi ta yi wa Fanan ya jiki, ta amsa musu fuska a sake. Wucewa da ita Mr. Azad ya yi zuwa part ɗinsa, zaunar da ita ya yi a kan gadon, ya zauna a kusa da ita, kwantar da kai ta a kan ƙirjinsa tana shaƙar ƙamshin turarensa. "Habibi, ina son ka sosai." Kallon ta yayi da sexy eyes ɗinsa ya ce, "Wifey, ina son ki. Ban taɓa tunanin a duniyar nan akwai macen da zan so har in yi rayuwar aure da ita ba. Sai a kanki, Allah ya ɗora min son ki. Bana jin zan iya rayuwa ba tare da ke ba. Ina son ki sosai, da ke da kuma unborn ɗinmu." Ɗagowa ta yi da sauri ta kalle shi da alamar tambaya ta ce, "Habibi, ban gane abin da kake son faɗa min ba." "Of course baby, kina ɗauke da jini na a cikin jikinki. Mun kusa zama parent. Ba zan iya misalta irin farin cikin da nake ciki ba." Hawaye ne ya fara wanke mata fuska, da mamaki yake kallon ta. Ganin daga faɗa mata tana ɗauke da ciki ta fara hawaye, gabansa ne ya faɗi, tsoronsa ɗaya. Kar dai Fanan ta ce ba ta son cikin da ke jikinta. Riƙo hannayenta yayi suna fuskantar juna ya ce, "Baby, why are you crying?" Rungume shi ta yi gam cikin muryar kuka ta ce, "Habibi, kukan farin ciki nake yi. Ni ma yau ina ɗauke da baby a cikina. Alhamdulillah, zan yi abin da iyaye suke yi idan suna da juna biyu. Habibi, babban farin ciki na shine zan tafi in bar muku abin da za ku kalla ku ji sanyi a ranku. Ko bayan raina na san na bar iri a doron ƙasa." Shafa bayanta yake yi ya ce, "Ki daina faɗar haka, ko so kike ki dinga ɗaga min hankali ne? Yanzu lokacin farin ciki ne ba lokacin baƙin ciki ba. Please ki bari." Raba jikinta da nasa ta yi, ta aro murmushi ta yafa wa fuskarta ta ce, "I'm so sorry my love. Ba zan sake ba. Yanzu faɗa min wata nawa ne bebin?" Fito da result ɗin da doctor ya bashi ya yi ya buɗe, duk sun nutsu shi da ita suna karantawa sosai suka yi mamakin ganin cikin wata 4 ne daidai. Su duk tunaninsu ƙaramin ciki ne da bai wuce wata 1 ba.
Ganin yadda cikin nata yake a shafe, babu alamar akwai. La Habibi, cikin wai wata 4, amma kalli cikina. Ta faɗa tana ɗaukar hannunsa ta ɗaura akan cikinta. Shafa cikin yayi, ya sauko da kansa daidai cikin, ya manna wa cikin nata kiss, ya shafa kansa. Tana murmushi ta ce, "Father to be." Yar dariya ya ce, "Yes, ya kamata ko da yaushe mahaifi ya dinga jin lafiyar ɗansa." Bayan kwana 5 da sallamota, Anty Amina ta kawo mai gyaran amare part ɗin Momi da ba kowa a ciki. Aka gyara, aka fitar da kayan tsafinta, aka ƙona su, aka bar musu part ɗin. A nan za su yi komai ɗinsu a ciki. Zainab ce ta fara dawowa, aka fara mata. Anty Amina ta ce, Fanan ma ita amarya ce, har da ita tare aka fara musu, ita da Zinat. Suhaima ta dawo Gombe sabida baba ne zai aurar da ita. Abin duniya ya dami Mr. Azad, shi gani yake yi ba a yi mishi adalci ba, a ce sati 2 cir a hana shi ganin matarsa da kuma jin ɗuminta da na ɗansa. Ana ɗaurin aure saura kwana 3, 'yan beauty salon suka zo domin yi ma amare lalle da wankin kai. Lalle da dayis aka yi musu mai rai da lafiya, ja da baƙi, hannu da ƙafa. Sannan aka yi musu salon, dukkansu kitso aka yi musu, amma banda Fanan da ta ce ita kawai a gyara mata kai. Sun sha gyara kam na fitar hankali. Ana ɗaura aure saura kwana 3, 'yan beauty salon suka zo domin yi ma amare lalle da wankin kai. Lalle da dayis aka yi musu mai rai da lafiya, ja da baƙi, hannu da ƙafa. Sannan aka yi musu salon. Dukkansu kitso aka yi musu, amma banda Fanan da ta ce ita kawai a gyara mata kai. Sun sha gyara kam na fitar hankali. Washe gari ana jibi ɗaurin aure, Hajiya ta turo da motar ya ɗau Amira da Suhaima da kuma Haira. Masha Allah, a ɓangaren gidajen amare da angwaye komai yayi ready, ranar ɗaurin aure kawai ake jira, domin Abba da Baba sun ce ba za a yi wata bidi'a ba, saboda albarkar aure ake nema. 'Yan uwa na nesa da na kusa duk sun samu hallara. 'Yan Dubai sun iso, haka su Ummar Rehana da Uncle Kabir duk sun zo. Gidan da komai sai da aka canza mishi komai sabo, babu abin da ba a canza ba ya zama sabo. An yi ƙayataccen decoration. Part ɗin Mr. Azad an zuba sabbin furnitures, haka part ɗin Fawaz da Arif ma an zuba furnitures da duk wani abin da ake buƙata. Arif da Hafiz kuma sun dawo part ɗin downstairs na karɓar baƙi. Shirye-shiryen biki ake yi ba kama hannun yaro, duk sun shiga busy. Anty Amina da Anty Shahida da Anty Zainab su ne a gaba akan komai. Safiyar Juma'a ranar ɗaurin aure, da safe Anty Amina ta shigo da masu aiki riƙe da kayayyaki da Zinat da Fanan za su saka. Misalin ƙarfe 12 wanka aka sa su suka yi da ruwan madara da ke ɗauke da sinadaran ƙamshi. Sannan aka sake haɗa musu ruwan wanka da ruwan turare. Bayan sun fito ne aka ba su kayan atamfa, riga da zani, ɗinkin bubu. Ba a yi musu kwalliya ba, babu abin da aka shafa musu. Dangi na ta shigowa cikin part ɗin suna kallon amare. Ana jiran lokacin ɗaurin aure. Haka aka yi ta ɗaukan su hotuna. Ƙarfe 1 kuma aka sake sa su suka yi sabon wanka. Aka shirya su cikin haɗaɗɗen dogayen riguna na amare. Na Fanan milk colour ne, Zinat kuma white colour. Aka yi musu makeup, sannan aka ɗaura musu ɗankwali. Sun yi masifar kyau. Ɓangaren amarya Suhaima da Haira kuwa su ma misalin ƙarfe 12 atamfa suka saka, aka yi ta musu hotuna. Ƙarfe 1 aka sa su suka yi sabon wanka, aka shirya su cikin breathtaking gown masu masifar kyau, gashi sun sha makeup. Kyau kan ba a magana, kun san amare babu wanda yake kai su kyau. Bayan an sauko daga sallar Juma'a aka ɗaura auren Usman Muhammad Umar da Haira Aminu da Yasir Yakubu Sani da kuma Zinat Muhammad Mai Nasara da Fawaz Muhammad Mai Nasara, sai Suhaima Kabir Umar da Umar Kabir Umar da Aisha Abubakar Wada. Akan sadaki ₦150,000 50. Lakadan ba ajalan ba. Bayan an gama ɗaura auren suka tashi suna taya junansu murna. Sosai aka taya angwaye murna da sai washe baki suke yi. Su ma yanzu sun zama mazajen aure. Duk sun sha manyan ɗinkuna, shadda farare, sun sha aiki. Rungume juna Yasir da Mr. Azad suka yi. Mr. Azad ya ce, "Congratulations, dude." Yasir ya ce, "Thank you, dude." Haka Fawaz suka rungume babban yaya, wato Mr. Azad. Taya Fawaz murna Mr. Azad ya yi, sannan ya rungumi ya Al'amin da ya Usman. Yau suna cikin farin ciki sosai wanda baki ba zai iya faɗa ba. Haka Baba da Abba da Uncle Kabir suka yi musabaha. Fadawa sai kirari suke yi wa angwaye, ana ta bushe-bushe. Duk yadda Zinat take son Yasir, amma ana faɗin an ɗaura aure ta ji gabanta ya faɗi. Mr. Azad da Yasir da Fawaz da Arif, sauran abokansu sun je part ɗin Ummi sun gaishe ta da kuma sauran 'yan uwa. Sannan suka biyo Anty Amina zuwa part ɗin Momi don ganin matayensu. Zama suka yi a falo, Anty Amina da Anty Zainab suka shiga ciki. Anty Amina ta riƙo Fanan, Anty Zainab kuma Ta riƙo Zinat ta fito da su. Ƙaran heels ɗin takalma su ne ya jawo hankalinsu zuwa upstairs. Suman zaune Mr. Azad ya ganin irin kyau da canzawa da Fanan ta yi. Tun kafin su iso Mr. Azad ya ƙarasa wajen nasu. Sannan ya miƙa wa Fanan hannu. Satan kallon Anty Amina ta yi. Sake ta Anty Amina ta yi ta koma gefe ta zauna. Ɗaura hannunta Fanan ta yi a kan nasa. Shafa hannunta yake yi, ya kafe ta da idanu yana kallon zanen lallen da aka yi mata. Kissing ɗin hannun ya yi ya jawo ta jikinsa ya rungume ta. Fanan duk kunya ya rufe ta ganin duk mutanen da ke wajen su suke kallo. Suna yi musu bidiyo da hotuna, ga Zinat zaune a gefen Yasir sai kallon ƙauna suke jefa wa junansu. Fawaz ne ya ce, "Wallahi ba zan yarda ba." Mai da kallon su kansa suka yi. Jamal ne ya ce, "Hi bro, what happened?" Dan shi baya jin Hausa, Fawaz ya ce, "Babban yaya, ku zo mu tafi dan Allah." Dariya suka yi har da Mr. Azad, shi ma sai da ya murmusa, dan ya san dalilin da ya sa yi maganar. Haka aka nufi gidan su Fanan, a can ma ana nan ana ta ɗaukar hotuna da sauran hidindimun biki. Ya Usman sai washe baki ake yi. Shigowa gidan tawagar su Mr. Azad suka yi, nan take aka sa musu guda ana ta taya su murna. Falo suka zo shiga suka zazzauna suna gaisa da iyaye kafin Anty Firdaus ta fito da Suhaima. Fawaz ji yayi kamar ya tashi ya je ya rungume ta. Yana jin daɗi yanzu shikenan baby ta zama mallakinsa. Gaishe su Haira da Suhaima suka yi kafin suka fito waje. Aka fara ɗaukar amare da angwaye hotuna da dangi. Suna gamawa suka ɗunguma zuwa gidan su Amira. Nan ma hotuna suka yi, suka yi gaisuwa, sannan suka watse suka koma hotel saboda abokansu a International Hotel suka sauka. Bayan sallar Maghrib an shirya duka amaren don kai su gidajensu, a ciki kuwa har da Fanan. Duk shirya su aka yi cikin lifaya, aka rufe musu fuska, aka kai su part ɗin Abba ya yi musu faɗa sosai. Sannan aka kai su part ɗin Ummi, ita ma ta yi musu faɗa da sauran 'yan uwa. Dangin Yasir sun zo ɗaukar amarya. Nan fa Zinat ta tubure ta ce bata san zancen ba. Tana rungume da Ummi tana kuka. Ummi kanta dauriya kawai ta yi. Da ƙyar aka raba Zinat a jikin Ummi har an fara tafiya da ita. Ta fisge ta zo da gudu ta rungume Fanan tana kuka. Ita ma Fanan sai da ta yi hawaye. Haka aka tafi da Zinat, su Anti Shahida da Anti Zainab suka yi musu rakiya har gidan su Yasir. Aka miƙa amanar Zinat a wajen hajiyarsu, nan suka koma gida don zuwa ɗauko amarya Suhaima. Bayan sun dawo ne aka kai Fanan part ɗin Mr. Azad. Sannan suka wuce ɗauko Suhaima. Duk a daren angwaye suka angwance. Banda ya Al'amin, Zinat an sha azaba. An gane shayi ruwa ne, babu sunan wanda bata kira ba, musamman Ummi. Ta sha kira kamar ba gobe. Haka Suhaima ma sai da ta gwammace kiɗa da karatu. Roƙo babu irin wanda bata yi wa Fawaz ba. Tun tana kiransa da baby har ta kai tana kiransa da sunansa, tana dukansa. Shi kam ko a jikinsa. Ya Usman ma ya angwance, amma sanin Haira ƙarama ce, shi sa ya bi ta a hankali sosai. Duk da haka sai da Haira ta sha azaba, ta yi kuka har sai da ta gaji, don kanta ta yi shiru. Sai da ya raka Yasir tukunna ya dawo, Fanan na part ɗinta, ta sha wanka, ta sa wasu arnayen kayan bacci. Ta watsa gashinta a tsakiyar bayanta ya sauko har ƙugunta. Ga fatarta da ke ɗaukar ido, jikinta na fitar da ƙamshi, ga zanen lallen da aka yi musu. Ta gama duk abin da za ta yi, tana zaune a gaban mirror, tana jiran dawowar Mr. Azad. Ta ƙagu ya dawo domin ta yi kewarsa sosai. A ɓangaren su Yasir, Yasir da ƙyar ya iya shawo kan Zinat ta yi shiru. Ya kai ta toilet ya gasa mata jiki, ya ɗauko ta a towel, ya sa mata kaya da hijab. Suka yi sallah. Turo musu da break Hajiya ta yi, ya yi feeding ɗinta, sannan ya bata pain relief. Samu ya yi rarrashe ta ta yi bacci, shi ma ya ja musu bargo. Suka koma bacci, yana jin farin ciki mara misaltuwa. Ya Usman ma ya sha rarrashi kam a wajen Haira. Da ƙyar ta bari ya sa ta a cikin ruwan zafi ya gasa ta. Sai zuba mishi shagwaɓa take yi. Bayan sun yi sallah na ji an yi knocking. Fita yayi ya duba ya ga direban Anty Firdausi ne. Turo musu breakfast Anty Firdausi ta yi. Suka yi break ya bata magani sannan ya ja ta suka koma bacci. A ɓangaren Suhaima kuwa lallashin duniyar nan Fawaz babu irin wanda bai yi ma Suhaima ba. Amma har lokacin kuka take yi tana, "Hubbi, ashe dama ba so na kake yi ba. Jiya ban yi tunanin zaka bar ni da raina ba. Raba ni gida biyu fa kai, ko tausayi baka ji ba. Yanzu kam na san irin zaman da zan yi da kai." Ƙoƙarin riƙe ta yake yi ya kai ta toilet ya yi mata wanka, amma fir ta ƙi. Haka suka yini a sashen su suna soyewa. Bayan isarsa ne suka shirya cikin wankan atamfa suka tafi part ɗin Ummi saboda an shirya cin abinci tare. Ana cin abincin ana ta shan hira. Ummi sai nan nan take yi da surukar nata Fanan da Suhaima saboda son su take yi sosai. Auta na gida tun daren jiya da aka kawo Suhaima. Sun zo tafiya Ummi ta ce a bar ta a nan, ai kuwa suka yi ta wasan su ita da Aslam saboda dukkaninsu shekarunsu ɗaya ne, kansu ɗaya.
Arif ne ya zo ya ja su zuwa part ɗinsu. Suka je suka dinga biye musu shi da Hafiz. Dare ya yi suka koma part ɗinsu. Kowa ya je ya kwanta. Ya Usman da Haira suna zaune a falon gidansu, ga yarinyar su Samha tana wasanta akan keken yara. Ya Usman ya kalli Haira ya ce, "Honey, ki kalli Samha da kyau." Juyawa Haira ta yi, ta kalli Samha. Bata ga komai ba ta ce, "Me a jikin Samha ɗin, ya Usman?" Ganin bata fahimci abin da yake nufi ba ne ya ce, "Ba komai, kawai dai na ga ya kamata a ce ta samu ƙanwa ko ƙani ne. Yanzu fa 2 years take." Lokaci ɗaya Haira ta ɓata rai, wanda shi ma sai da ya fahimci haka, ta ce, "Ya Usman, ni fa daga kan Samha ba zan sake haihuwa ba, saboda azabar da na sha a haihuwarta kaɗai ya ishe ni." Calmly ya Usman ya ce, "Yes honey, na sani, amma ko da ɗaya ne a samu. A sake haihuwa, in ya so sai ki planning. In kika ƙara ɗaya sai a bar haihuwa haka, kin ji, please." "A'a yaya Usman, baka san wahalar da na sha ba ne, ni kaɗai na san wahalar da na sha. Don haka ni dai gaskiya ba zan iya haihuwa ba." Ransa ya yi matuƙar ɓaci, ganin yana lallaɓa ta amma tana tuburewa. Sai ka ce a kanta aka fara haihuwa. Mata nawa ne suka sha baƙar wahala wajen haihuwa bayan sun haihu, sai kuma suka sake ɗaukar wani cikin? Amma sai ta ce daga ɗaya ba za ta sake haihuwa ba. Rai a ɓace ya ce, "Haira, planning ko kina so ko ba kya so sai an tsayar da shi. Saboda ni ina son yara, in dai ke ba kya so, na gama magana ta." Zuciya da shaiɗan suna zuga Haira, ga kuma tarin yarinta, ta ce, "To ko sai dai ka nemi wacce za ta haifa maka. Amma ni kuma na gama." Girgiza kai ya ce, "Haka kika ce ko? Shikenan, kar ki damu. Ba sai kin ce in nema ba. Zan nema kuma zan samu, zan auro ta, za ta haifa min adadin yaran da nake so." Yana gama faɗin haka ya ɗauka kaki ɗinsa, ya fice ya bar mata gidan. Kuka ta fashe da shi jin wai zai sake aure. Kukan ta sha mai isar ta, sannan ta wanke fuska. Ta zo ta ɗau Samha suka shiga ɗaki. "Ya Yasir, please, ina son zuwa gida. Kuma na missing su Ummi." Dariya Yasir ya ce, "Babe, yanda kika ce haka za a yi. An jima da dare za mu je. Na gama ko tambayar Ashraf ba kya yi, ko shi baki missing ɗinsa ba ne?" Yara kwanciya ta yi a jikinsa ta ce, "To ai na yi missing ɗinsa shi ma. In muka je yau, ai duk zan gan su." Ya ce, "Okay, Mubina ta yi bacci ne?" Ya tambaye ta. Ƙaramar ‘yarsu ƙanwar Ashraf da take da shekara 1 ta ba shi amsa da, "Ta yi bacci ba tun ɗazu, bari in je ofis ne kuma." Suka yi sallama, miƙewa suka yi tare, ta raka shi ya hau mota ya fice. Yau Auta bata je makaranta ba, wai kanta na ciwo, suna zaune suna hira da mama. Arif da ya tashi a ofis ne ya biyo gidan, ya yi sallama, mama ta amsa mishi. Ya shigo, gaishe ta ya zauna. Kallonsa Auta ta yi ta ce, "Ya Arif, ina yini?" Shi ma kallon ta yayi kafin ya ce, "Lafiya lau Auta, ya aka yi yau baki je makaranta ba?" Riƙe kanta ta yi da hannu ta ce, "Yau da ciwon kai na tashi, sai in ji kaina yana yin ciwo kamar zai faɗo." Mama ta ce, "To ko kuma yau baki niyyar zuwa ba dai ko?" Dariya Arif yayi dan ya san ba wai ciwon kan ba ne Auta take yi, ta faɗa haka ne kawai dan kar ta je makaranta. Ya ce, "Wai da gaske ciwon kai ne? Gaskiya wannan ciwon kai bai kyauta ba. Sannu kin ji?" Narai-narai ta da idanu ta ce, "Yauwa ya Arif, ina sarkin rigima?" Yadda ta yi maganar ya matuƙar ba su dariya. Mama kam girgiza kai kawai ta yi, don ita ta fi yarda da duk wani hali irin na Auta, shi Twinkle ta gado, ga iya yi, ga manyance da surutu. Gashi ta yi saurin magana, shi yasa in suka haɗu da Auta sai dai kawai ta zuba musu idanu. Ƙarfe 5 na yamma Mr. Azad daga ofis ɗinsa shi da Faisal suka wuce Matzrik ɗauko Auta don ya san sun tashi. Suna isowa gida ta fara ƙoƙarin buɗe ƙofar motar za ta fita don ta hango Suhaima da Ashraf da Minal a gefen part ɗin. Suna zaune a kan lallausan kafet, ga fruit da ke wajen, ga kuma kayan madaran Minal. Danƙo hannunta Mr. Azad ya ce, "Twinkle, ina za ki je?" Nuna mishi ta Ashraf ta yi, "Yanzu ki bari ki wanka sai ki je wasan." To ta ce suka nufi part ɗinsu. Faisal ya bi bayan su da school bag ɗinta. Wanka ya mata, ya sa mata riga da wando jeans, ya sa mata hula. Yana gamawa ta manna masa kiss a kumatu ta ce, "Bye bye daddy," ta fita da gudu. Hafiz na zaune a falo ya ga wucewarta ya ce, "To Aunty Twinkle, ina zuwa?" Saurin da take yi ne ya sa bata tsaya mishi magana ba. Kawai ta nuna mishi ƙofa ta yi waje abinta. Suna zaune suka hango ta. Rungume ta Suhaima ta yi ta ce, "I miss you, mom." Da ke haka take kiranta. "Miss you too, my baby." Ana gobe birthday party ɗin baby. Abba ya dawo. Tun da ya dawo ta koma part ɗinsa. Sauran da ba sa gidan kuma gobe za a kawo su. Abba idan ya kalle su sanyi yake ji har ransa. Ganin shi ma yanzu ya tara jikoki masu yawa, alhamdulillah. Kuma kaf cikinsu babu mafi soyuwa a gare shi Kamar baby, yana matuƙar son ta, ko kuka take yi in yana nan to fa sai ya ji dalili. Son da yake yi wa mamanta Fanan ne ya ƙaru ya koma kanta. Washe gari da safe bayan sun yi break aka ɗauko ƙwararren mai decoration ya zo ya yi decorations mai masifar kyau a main parlour, white and pink color. Falon ba ƙaramin kyau yayi ba kamar yadda Arif ya faɗa. Haka kuwa yayi, gidan Anty Amina ya je ya kwaso Aslam da Islam. Anty Amina ta ce sai bayan sallar Juma'a za ta zo. Sannan ya biya ya ɗauko Auta Ilham. Nan suka buɗe sabon fagen iya yi da surutu ita da Islam. Dan ita ma ba baya ba wajen surutu. Cikin madubi yake kallon su shi da Aslam da suke gaba. Daga nan ya je ya ɗauki Samha, sai suka je gidan Anty Shahida ya ɗau Adima da Adina. Gidan Anty Firdausu suka je suka ɗau Jiniyo suka yi gida. Yau jikoki sun cika gidan, hayaniya ta ko'ina. Bayan an sauko daga Juma'a ne Anty Amina da Anty Shahida suka zo a tare. Sai Yasir da Zinat, kowa ya hallara a gidan. Suna nan amma banda Anty Zainab. Ita sun yi tafiya garin dangin mijinta. Anty Amina ita da kanta ta yi wa Twinkle birthday cake. Pink color and white, babba mai three steps. Ya sha decoration sannan an rubuta happy birthday. Ga snacks da sweets, ga drinks da rago an gasa shi. Komai ya zama ready a falon bayan sallar la'asar. Anty Shahida da Zinat suka yi musu wanka, suka shirya cikin haɗaɗɗun kaya. Suka je main parlour suka zauna. Kowa ya hallara a falon, har da Abba, suna zaune suna jiran fitowar birthday girl. Wow, my Twinkle, you so gorgeous. Miƙewa suka yi duka aka ɗaura Twinkle a kan kujera yadda tsayinta zai iso kek ɗin nata. Suka fara mata waƙar happy birthday to you. Haka suka dinga yi mata waƙar, ita kuma tana dariya. Zinat ta ce mata ta hure wutar kendir ɗin. Ai kuwa haka ta yi, ta sunkuya da ƙaramin bakinta ta hure wutar kendir ɗin. Suka mutu, nan suka yi tafi. Miƙa mata wuƙa Mr. Azad ya yi. Karɓa ta yi, har ta ɗora wuƙar a kan kek ɗin sai ta fasa ta ce, "Ai ni na ce ba zan yanka kek ba sai momi na ta zo." Duka suka ji ƙirjinsu ya buga. Jin sabon rigima da take son ɗaukowa. Mr. Azad ya ce, "Baby, your mom is coming. Ki yanka kek ɗin." Turo baki sai ta ce, "No, I won't cut it. Sai momi na ta zo." Ummi kam shiru ta yi, ta kasa magana domin Twinkle ta fama mata inda yake mata ciwo. Unexpected suka ga wutar gidan ya ɗauke, sannan falon ya yi duhu dishi-dishi. Kawai suke iya gani. Tunani suka fara yi, me yake faruwa? Su da wutar su steady ne, baya taɓa ɗauke musu. Zazzaƙar muryarta ne ya katse musu zancen zuciyarsu da suke yi. Muryarta mai daɗi da amo yana rera waƙar happy birthday to you, happy birthday to you. Ko a mafarki suka ji wannan muryar ba za su taɓa mantawa da mai ita ba. Ko da ko shekara 100 aka ɗauka, ba za su taɓa mantawa da wannan muryar ba a rayuwarsu. Yau gashi sun ji muryarta, shin a mafarki ne ko kuma gizo ne? Rabon da su ji muryarta shekara 3 da watanni kenan. Wutar gidan ne ya dawo, suna tsaye a waje ɗaya. Sun kasa motsawa, zuciyarsu na cike da al'ajabi da mamaki abin da suka ji. Ɗaga kai Twinkle ta yi, ta kalli upstairs da ƙarfi ta ce, "Yay, my mommy is here." Ta faɗa tana saukowa daga kan kujerar. Ta nufi upstairs da gudu. Mai da kallonsu suka yi upstairs ɗin. Idanunsu ne ya yi arba da Fanan. Su matse suka yi suna binta da kallo kamar a fim, musamman Mr. Azad da idanunsa suka kaɗa suka yi ja. Shafa kanta Abba ya ce, "Alhamdulillah Fanan, mun yi matuƙar farin ciki da dawowarki cikin rayuwarmu." Ni ma haka, Abba. Cikin tafiyarta kamar wahainiya ta nufi inda Mr. Azad yake tsaye. Dukkaninsu ido suka zuba musu suna kallon su. Buɗe taro da addu'a Abba ya yi. Mai martaba ya kalli Fanan da ke zaune a ƙasa a kan kafet, kanta a ƙasa, ya ce, "Allahu Akbar. Lallai babu abin bautawa da gaskiya sai Allah. Mai kowa mai komai, mai yin yadda ya so a lokacin da ya so. Muna mai gode mishi da ya dawo mana da ke cikin rayuwarmu, mun yi matuƙar godiya da hakan. Kuma mun yi murnar dawowarki Fatima. Kuma alhamdulillah kin isar da saƙonki wajen ganin bayan waɗannan azzalumai. Kin kawar da su a doron ƙasa, Allah ne kaɗai zai biya ki. Domin kin yi namijin ƙoƙari, kin taimaki rayuka da dama. Lallai ke cikakkiyar 'yar baiwa ce, mai ɗauke da abubuwan mamaki. Allah ya miki albarka, ya albarkaci rayuwarki da zuri'arki." Duka suka amsa da amin, sannan mai martaba ya ɗora daga inda ya tsaya. "Fatima, za mu so ki faɗa mana yadda Allah ya yi kika dawo. Domin mun san ke ɗin kin riga da kin zama shugaba a masarautar Nasminaya." Ta fara ba su labarin yadda aka yi ta dawo. "A ranar da muka fita yaƙi, na yi nasarar kashe su dukkaninsu. Na tarwatsa ƙungiyar nasu, sai da Tanzarza ya galaba a kaina ya soka min wuƙar da na yi amfani da shi a wajen kashe shi. Wannan wuƙar kuwa ba kamar sauran wuƙaƙe ba ce. Sai ya zamana babu wani ƙarfin iko a tare da ni. Ganin haka ne ya sa na takura su gaba ɗayansu kan cewa yanzu babu wani irin taimakon da zan iya ba su a matsayina na sarauniyarsu.
Domin na riga da na rasa ƙarfina. Don haka na ce zan ba wa Yarima Ahil mulkin Nasminaya, amma sai suka nuna duk da haka suna so in ci gaba da mulkarsu. Da ƙyar dai na samu na nusar da su illar hakan. Sannan na naɗa Yarima Ahil a matsayin sabon sarki. A nan Fanan ta gama ba su labarin abin da ya faru da ita, wanda kuma ku masu sauraro ba za ku ji labarin ba kasancewar na ce muku mun yi missing pages. Saboda haka mu ci gaba kawai. Haira ta yarda za ta sake haihuwa don tana son ya Usman, tana kuma son abin da yake so, ga kuma tsoron kishiya da take yi. Hakan ya sa suka dakatar da planning, suka ci gaba da kulawa da ‘yarsu Samha gwanin burgewa, suna nuna wa junansu so da ƙauna. Haka Amira da ya Al'amin da suke da yara biyu, Muhsin da Hamnat, suke rayuwarsu cikin jin daɗi, suna nuna wa junansu soyayya. Zinat da ya Yasir ma soyayya suke sha kamar ba gobe, ga kuma yaransu Ashraf da Mubina. Haka Suhaima da Fawaz suna nuna wa junansu kulawa da soyayya. Ga Minal sai son barka. Wata rana Mr. Azad yana driving ya wuce wasu samari masu faskare su biyu. Ɗaya daga cikinsu ne ya murmushi ya ce, "Allah ya ci gaba da kare ka yallaɓai Azadu." Ɗayan ya ce, "To fa, kai kuma ina ka san shi?" Dariya saurayin ya ce, "Shi ne wanda na baka labarin ya yi hatsari. Na taimaka mishi." Ɗayan ya ce, "Allah sarki, Allah ya raba shi da maƙiya." Haka suka ci gaba da hirarsu suna bin bayan motar da kallo. Duk maganar da suke yi Mr. Azad ya ji su, duk da nisan da suke da shi domin ya wuce su sosai. Ya fito babu ƙyanƙyami ya miƙa musu hannu suka yi musabaha ya ce, "Na ji hirarku da kuke yi a kaina, kai kuma na gode sosai na ceton rayuwata da kai." Duk da sun yi mamaki ya aka ya ji su, amma sun yi farin cikin rashin nuna ƙyamarsu da bai yi ba duk da suna talakawa. Cikin mota Mr. Azad ya shiga ya fito da bandir ɗin kuɗi ya ce, "Gashi ku raba," sannan ya ba su katinsa ya ce gobe su zo kamfaninsa ya ɗauke su aiki. Tsabar murna har da kuka suke yi suna gode mishi. Murmushi ya kawai ya tafi. Haka rayuwa ta ci gaba da tafiya, soyayya da kulawa suke nuna wa junansu mai ban sha'awa da kuma tafiya da zuciya. Twinkle kullum tana tare da mominta da dadinta. Rayuwa mai daɗi suke gaba ɗaya family suna cikin matsanancin farin ciki da annashuwa tare da ƙaunar juna. Marubuciyar ta ce nan ne ta kawo ƙarshen labarinta na Ni da Patient ɗina. Masha Allah. To, abin da muka karanta daidai Allah ya haɗa mu a cikin ladan, wanda muka yi kuskure Allah ya yafe mana. Kamar yadda na faɗa muku masu saurare, mun yi rashin pages da yawa. Na san kuma za ku ji. Za ku ji mun tsatsallake wasu gurare da yawa. So gaskiya ba laifina ba ne, ni littafin da yake gurina shine ya zo a haka. Duk da na san ƙila ta yiwu a cikin ku akwai wanda ya taɓa karantawa. To maybe kun karanta kun ji littafin complete. To kuma dai me ni dai littafin da yake gurina shine wannan, zan iya cewa gaskiya incomplete ne tunda mun rasa wasu fallayen da yawa. To amma kuma dai menene, na san kun fahimci abin da ake so ku fahimta. Kuma inda ba ku ji ba na san za ku iya ƙiyastawa. Za ku iya ɗora labarin ku kawai a gurin. So inda ban faɗa ba kawai ku ɗora labarin ku. So zan iya faɗa ɗin a lalubo mana ci gaban shi tunda dole na san da marubuciyar za a yi magana a nemo. So ni gaskiya na riga na gama karantawa, duk da ni sai dai a turo min in karanta, ba wai channel ɗina ba ne. YouTube channel ɗin ba nawa ba ne. Wanda yake turo min ina tunanin wannan littafin shine wanda ya siya a gurinta ita marubuciyar. Mai yiwuwa an samu kuskure ne, so ni ba zan fahimta ba tunda ba wai karantawa nake yi gaba ɗaya ba. In na gama a karanta muku, a'a. A lokacin da aka turo min littafin kawai abin da nake yi shine in wuce in tabbatar yana da ƙarshe, so sai in karanta. To wannan ɗin ma sai da na wuce na ga ƙarshen shi ta sa alhamdulillah nan na kawo ƙarshen littafi na. So shi yasa na yi tunanin complete ne, ban yi tunanin za a yi missing wasu pages ba. So kuma dai menene, ku yi haƙuri kuma ku ɗauka a haka. Na bar ku lafiya, sai mun haɗu da ku a karatu na gaba.
Ku ci gaba da kasancewa tare da mu a cikin tashar mu AA na Congo Production TV. Ku danna mana like da sharing, sannan kada ku manta ku danna subscribe inda za su rinƙa sanar da ku da zarar mun ɗora sabon shiri. Na gode.